أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 27 ko ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 21 ga watan 11 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna nan a cikin dai abawabu salatu an Rasulillah. Yau za mu tashi babi na 170, babi na 167, babu ma ja a fi karahiyatin nafakhi fi salati, babun da ya zo cewa wajen karhancin busa fi salatin a sallah. An nafakhi, busa a sallah. Misali inda za ka yi sujjada, in mutum ya haka ya bushe saboda ya ga kora-kora, an gane ko kora baya so ya dasa goshinsa a korar, sai haka ya bushe, an hana, ba a so. Nan ne ko ba nan ba ne?
A wannan ne hasa masai da hasa.
Nan za mu tashi? Mun gama da fin nafahi?
A ba shi shi ba. Ko shi ne ya fara zuwa.
Ai shi fil hasa yana gaba.
To ni kuma shi ne.
Ko kuwa? Bari kuma dai baya. Fil hasa yana gaba mala. Ka fahimce ni? Fi karahiyati masahil hasa ne ƙwarai kuwa. Shine na farko, sannan sai fin nafahi. Gaskiya shine gashi can ko kuwa? Eh, ni ne na sa alamar ba daidai ba. Fi karahiyati as-sadali fi salati shi muka tsaya wancan satin ko? Za mu tashi ma ja'a na 166 kenan. Babu ma ja'a fi karahiyati masahil hasa ko? Shafe ainihin wato ƙasa, shi ma ɗin ko marmara ko tsakuwa, alhasa tsakuyoyi, shi ma mutum ya ce zai share su fi salati a sallah. Shi ma a nan inda za ka yi sallar, gaban inda za ka yi sallar, inda za ka yi sujjadar, ka sa hannu ka share, ka share ƙasar da take wajen, an hana. Shi ma shine karahiyya, an hana. حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن أبي الأحوص، دقى أبي الأحوص حسن الحديث ne, an yi magana a kansa, amma duk da maganar da aka yi, waɗanda suka wassaka shi sun fi yawa, wanda suka ce mu siƙa ne sun fi yawa, an gane, amma mutakallamun fihi, ya saboda haka hadisin sa yana tsaya a matsayin darajar hasanun in bai kai sahihi ba. Ana Abi Zarrin, tabi'i ne, Abil Ahwasi, daga Abi Zarrin anin nabi, shi kuma ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala, Annabi ya ce, idza qama ahadukum ila salati, idan ɗayan ku ya tashi zai yi sallah, fala yamsahil hasa, hani ne, la ce annahiya, mai hani ce, sai yasa ta yawa ainihin yamsahi mai taimar ainihin maza taimar jazama, fala yamsah, amma an ce fala yamsahil hasa, amma kisra ne saboda iltiqa'ul mai sakinai ne, ga al kaga sakinai ne, ba za fala yamsah sai ka ce alhasa akwai nauyi, fala yamsahil hasa, saboda haka majazumi ne shi yamsah, fala yamsah haka asalan yake, ana ganewa saboda an haɗu da sukuni da sukuni, shine sai a tashi ɗayan ɗayan sai a makisra. Kada ya ce zai rinka share maramarai tsakuyoyi, an gane, da suke gabansa, da suke inda za ka dasa goshi. Fa innar rahamata, domin rahamar Allah, tuwajihuhu, tana sauka gare shi. An gane, bai kamata ka ce za ka share ba, ka shagala da wannan, ba a buƙata. Ina fata rahama Allah ce take fuskantar ka, rahama Allah ce take sauko ma, dan me zaka tsaya wani goge-gogen tsakuyoyi da suke gaban ka inda zaka yi sujjada? Babu kyau. Anin nabi, ana Abi Zarrin, daga Abi Zarrin, anin nabi, daga Annabi, annahu qala, Annabi ya ce, idza qama ahadukum ila salati, ai idza dakhala fiha ake nufi, idan ya shiga sallar, ba kafin sallah ba. Kafin sallah wajen da zaka yi sujjada ya ga sa hannu ka gugguge, ba matsala, amma kana cikin sallah shine idza dakhala.
An gane, kana cikin sallah sai ka ringa goni goge-gogen inda za ka yi sujjada, an hana. An kiyaye da kyau ko? Shine abin da ake nufi, saboda hadisin Mu'aikibin shi ya ƙara fassara mana haka da za mu yi shi nan gaba. Fala yamsahi hasa, kamar da na gaya muku ladin nan nahiya ce, hani ne, an hana, dan haka haramun ne. Wal hasa anan maqsurun, maqsuri ne, kakkace hasa'u, hasa da hasa'u duk suna zuwa ma'ana ɗaya. Alhijaratu saghira, ƙananan duwatsu, shi ake ce alhasa, ƙananan duwatsu. Amma a nan wajen suka ce fala farka in ji jumhurin malamai, saboda mafi yawa ne nan likaunihi algaliba, saboda shine mafi yawa akan shimfiɗin wannan mutanen zamanin. An gane, zaga yan maramarai ne, ina fata yan tsakuyoyi ne akan daddumansu da za su yi sujjada, amma turbaya ta shiga. Dan Allah ana ganewa, yashi ya shiga, ala qaulil jumhur, a bisa mafi faɗin ainihin jumhurin malamai, tsakuyoyi ne, turbaya ce, ana ganewa da kyau ko, yashi ne, diddai ba ce ka ce za ka rinka shafe shi ba, kai ta haka kana shafewa a gaban ka, an hana. Jama'a ina fata an gane, an hana. Fa innar rahamata, domin rahamar Allah, tuwajihuhu ay tunzulu alaihi wa tuqbilu ilaihi. Rahama Allah ce take fuskantar ka ba, ka tsaya a gaban Allah, me zaka shagala da wani wasa? Wannan ai kamar wasa ne. Me zaka shagala da wani share-share? Ga mutum yana sallah yana tono ko na tono goge-goge da wani taɓe-taɓe, duk ba a so. Kai da rahama Allah ka take fuskantar ka, ka samu nutsuwa a gaban Ubangiji, kuma kana wani goge-gogen inda za ka yi sujjada, duk ba a so, an hana. Rahama Allah ce take fuskantar mutum fa. Don haka wannan shi yake nuna mana ba a san Allah ya shagala kenan. An hana masa hudun nan ne Allah ya shtagila khatiruhu, don kada zuciyarsa ta shagala bi shay'in, da wani abu yulhihi, da zai shagaltar da shi ana rahama daga rahama Allah. Fuskantar Allah kai fa, kamar yanzu ne mutum kawai ya tsaya gaban wani babban mutum kuma ya ringa wani wasa wasa a gabansa. An gane ko, kana gabansa ba karin ka ringa wani shafe shafe, kana shafe shafe, kaga ba ka sauraron sa, ba ganin girma. Ana ganewa, bai kamata ba, bai dace ba.
Malam, in kafin mutum ya fara sallah ne?
An ce ba matsala, ai na yi magana yanzu ka zo kenan ko yanzu ka dira ko ba matsala, kafin ka shiga sai ka shashafe, aka ce ba wannan iza dakhala fi salati ne. Nayi wannan magana, haka ne jama'a ko? Madalla. Kafin ka shiga sai ka goggoge goggoge ka shashare, ba matsala. Kana cikin sallar ka ringa yi ne, ba an hana, kuskure ne. Fa inna rahmata tuwajihuka, rahmar Allah tana sauka gare ka, tana fesin ɗinka, an gane, tana gabatowa gare ka, da kuma za ka shagalantar da zuciyarka da wasa da taɓe-taɓe da goge-goge. Wannan hadisi malam na Abi Zarrin yana darajar hasan, bai kai darajar wato sahihi ba. An gane, saboda me suka ce? Saboda fihi Abul Ahwas, shi kuma mutakallamun fihi. Amma duk da mutakallamun fihi, yana daga cikin wanda malamai suka ce tukullima fihi amma wa huwa muwassaqun. Wasu sun maganganu a kansa, amma wasu kuma sun inganta shi. To sai a rinjayar da wanda suka inganta shi din, tare da cewa kuma hadisin ya samu mutaba'a. Me mutaba'a? Ta hadisin da Imam Bukhari ya rawaito wanda zamu karanta shi yanzu, hadisin Mu'ayqibun. Ana ganewa? Wannan hadisi shine ya ce hadisin Mu'ayqibu, shi kuma muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Ai sai ya daga wannan hadisin, an gane, sai ya daga shi, ya inganta malam. Dan haka wala hadisi dai, hadisin nan dai ba zai sauka daga daraja hasanun ba, lalle ba za a ce madaifi ba, lalle hasanun ne. Mafi ƙarancin darajarsa daga darajojin hadisai ba za a kai shi zuwa sahihi ba, za a ce marme hasanun ne. Akwai ayyuma guda 15 da suka fitar da wannan hadisi. Qala Imamu Tirmidhi ya ce wa fil babu, a wannan babi, an Mu'ayqibin, an karbo irin wannan hadisi daga Mu'ayqi, sabon annabi ne shi kuma wannan hadisin sa muttafaqun alaihi. Wa Ali bin Abi Talib, an karbo irin wannan hadisi daga Ali dan Abi Talib, sai dai ruwaya sa da'ifiya ce. Wa Huzaifata, da Huzaifata al-Yamani, shi ma ruwaya sa da'ifiya ce. Wa Jabir bin Abdullah, da Jabir dan Abdullah, da'ifiya ce. Kaga waɗannan guda biyan sun wadata kenan. Ai wafi sahihi buniyatun ko, waɗannan guda biyan, hadisin Mu'aiqibu da hadisin nan na ainihin wato wannan Abul Ahwas na Abu Zarrin, ya wadatar. Qala Abu Isa hadisi Abi Zarrin, hadisin nan na Abi Zarrin hadisin hasanin, kaji hukuncin da ya bashi shi ma ko. Sai dai wa qadaru ya an rawaito anin nabi, suka ce kamata ya ce me, ina fata an gane, wa qadarawa, dan hadisi ne muttafaqun alaihi. To an kun ba kun in ba manta ba, Imam Tirmidhi yana da wannan sakacin, sai ya ce ruwiya, alhali hadisin kuma sahihi ne fa.
A ka'idar malaman hadisi kana cewa ruwiya ka illanta shi, kai mai illa. To amma kai ku yi nazari, al'adar Imamu Tirmidhi ne sai ya ce ruwiya kuma hadisin muttafaqun alaihi. To a nan ma haka akai, kamata ya ce wa qadarawa. Ina fata an gane. Bisigatil fa'ili. Wa qad ruwiya, an rawaito anin nabi annahu karihal masaha, ya karhanta shafa maramarai, shafar ƙasa fi salatin a sallah. Wa qala, sai annabi ya ce in kunta la budda fa'ilan, in ya zamo lalle ma sai ka yi, famarratan wahidatan, so ɗaya. Kaga an hana so ɗaya kawai kai haka shikenan, amma kuma kai ta tayi duk sanda za ka yi sujjada ka ƙara gogogewa. In ka ƙara so biyu haramun ne, amma an kai so ɗaya an yi ruhusa. Hadisin mu'aqiɓin din kenan, hadisi ne muttafaqun alaihi, ga nan zai kawo mai. Ai ka annahu, inji Imamu Tirmidhi, ai alama ce ta ruya anhu, an rawaito daga gare shi ruhusatun, ai an yi rangwame kenan fil marratil wahida, idan so ɗaya zaka share ƙasar, idan so ɗaya zaka share ainihin tsakuyoyin ba matsala, amma in ka ƙara nabi haramun ne, na uku haramun ne. Wal amala ala hadha, aiki akan wannan yake inda ahli ilmi, a wajen malamai mabota ilimi sun yarda an tafi gaba ɗaya, in so ɗaya zaka share goshi gaban goshin naka so ɗaya ba matsala, an yi rangwame, amma in ya haura ɗaya ka shiga haramun din. Ga hadisin nan. حدثنا الحسين بن حريث قال حدثنا الوليد بن مسلم عن الأوزاعي، daga أوزاعي، عن يحيى بن أبي كثير تابعيني قال يتي حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن شيما تابعيني. Ruwayatu tabi'i kenan, an tabi'i, an samu tabi'i ya rawaito daga tabi'i dan uwansa. An Mu'ayqibin, shine hadisin da nake ta gaya muku daga Mu'ayqibin. Qala ya ce sa'altu Rasulullah, ni Mu'ayqibu na tambayi annabi, sahabin annabi ne, an masahil hasa, me hukuncin share tsakuyoyi fi salatin, a cikin sallah, ba kafin sallah ba. Akar makallawa kana ji ko? A cikin sallah. Faqala, sai annabi ya ce in kunta labudda fa'ila, in ya zama lallai ne sai ka yi, lallai sai ka share waɗannan tsakuyoyin, fa marratan wahidatan, ka aikata so ɗaya rak kawai. To shine inda aka yi rusa, shine yanzu batun da Imamu Tirmidhi ya kawo mana. An gane? To wannan hadisi kuma muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim ya rawaito. Kaga kenan an hana sharewa, yawaitawa aka hana, amma so ɗaya rak sai kai haka kawai, sai ka ɗan goge su, shikenan, ka ƙara na biyu, ka ƙara na uku, ka zo sujjada ka ƙara yi, in ka zo ka ƙara yi, ka zo ka ƙara yi. To shine wancan hanin ya shiga cikin umarni, cikin ka shiga cikin hani da rahama Allah tana fesa dinga kai ko ka shagala da wasa, ka shagala da kore rahamar Allah din daga gare ka. An Mu'ayqibin, an karɓo daga Mu'ayqibin ad-Dausi kenan, dan kabilar Dausi ne, radiyallahu anhu annahu qala, ya ce sa'altu Rasulullah, na tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam an masahil hasa, me hukuncin, an hukuma yake nufi, me hukuncin share tsakuyoyi, an gane, a gabana, fi salati, a cikin sallah. Faqala, sai annabi ya ce in kunta, in ce a shardiya ta sharadi ce, in kunta labudda, in ya zamo lallai ne. An gane ko? Ladin nan kuma nafiya ce lil jinsi, wa budda bi dhammil ba'i wa tashdidid dali, kace la budda, shi ya zamo ismu la annafiya, ismu la annahiya lil jinsi, duk sunan da ya biyo bayanta wacce take kore jinsi, wai lallai ne, an gane, ita kuma nasaba take wa sunan da ya biyo bayanta, kamar la ilaha, kaga ai duk wani ilahi ka kore shi, yasa ke ce mata annafiya lil jinsi. La haula, ka kalla sunan da fataha take mar, babu ƙarfi, duk wani ƙarfi malam babu shi, dabara babu ita sai ga Allah. To ita wannan duk inda ta zo, kamar ka ce la rajula fiddari, to duk gidan nan babu wani mutum, sai dai za a iya samun mace. Dan Allah ana ganewa? To ana ce mata nafiya lil jinsi, jinsin wannan abun take korewa, shine duk jinsin wa ilahiyya. Sai yasa kafirai suka kasa faɗin la ilaha illallah, saboda sun san duk gumakan su a kore, saboda sun san larabci. Akan haka aka yi ta rigima da su, la ilaha. Amma yau kaga musulmin yanzu bai san ma'anar la ilaha ba, ko ba haka ba ne? Ya ina faɗin la ilaha, amma kuma an jima ya ga yana roƙon wani, sai ka ga yana bauta wa nan Allah. Ka gani, bai san ma'anar la ilaha ba kenan. In ka ce la ilaha, babu wani jinsin ma'budi da zaka bautawa kenan, duk wani abun bauta ka kore shi, ka ƙara bautawa kowa kenan sai Allah. To baka san roƙo ibada ba ne? Ka gwaggwabe kai ta kiran wani shehi kana yi ma rai, Gafarta mun, biya mun buƙata. Wa iyazu billahi, ana yi fa a garin nan. Wa iyazu billahi, Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu. Rashin sanin ma'anar la ilaha ne. In kunta fa'ilan, in ya zamo labudda, in kunta labudda, sai sa aka yi wa labudda wai fata, shine hikimar abin, ba a cewa labuddu saboda la ce annafi al jinsi, shine ita take da la ilaha, la haula, la rajul. Dan Allah kuna ganewa? Labudda fa marratan wahidatan shine sharadin. In lalle ma sai kai din ya kama wataƙila wajen ko kai dai kana ganin da kazanta da yawa da tsakuyoyi da yawa, wataƙila za su farfasa ma goshi, lalle ne so ɗaya share, kakka ƙara na biyu. Amma wa auren gwame. Wannan hadisi na mu'aiqibin hadisi ne muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 17 da suka fitar da wannan hadisi. Malam ya ce an yi saɓani akan hukuncin nan, shine ta kawo sabanin malaman da ƙarshe ya ce indi al'arjahu dai, ni dai a wajena magana da ta farin jaye a wajen sabanin nan na malamai, adamu masahil hasa, kada mutum ya rinka shashare tsakuyoyi fi salatin a sallah, illa an ya tsarra, sai in ya buƙata hakan. Akwai buƙatar da ta zama kamar da na gaya ma, ka tabbatar watakila tsakuyoyin nan za su farfasa ma goshi, ba za ka ji sukunin yin nutsuwar sosai ba. To fa ya musahu marratan wahidatan shine ka'ida, sai ka share din amma so ɗaya inda bukatuwa. Amma a ka'ida an gane, wasu suna cewa ai ba matsala kawai duk ya kakkawo, shine ya ce a hadisan nan guda biyu idan ka hada su, abin da suke nufi lalle an hana share duk wata ƙasa, duk wata marmara, an gane, tsakuyoyi da kake cikin sallah ka ce za ka ringa share su a gaban ka. Amma in ya zama ka buƙaci hakan da buƙatuwar sosai, sai ka share din amma fa so da kama nasu alaihin nabiyu, kamar yadda annabi ya yi mana nassi akan haka, haisa kala, inda annabi ya ce in kunta la budda fa'ilan fawahidatan, shikenan, wallahu ta'ala alamu. Wannan shine mafi rinjayi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun, sai yasa ma aka samu ittifaqin rawaito shi tsakanin Imam al-Bukhari da Imam Muslim. Babu ma ja'a, babun da ya zo fi karahiyatin nafahi, a karhancin haramci. Na ya ga muku malaman nan kai sun ce karahiya ai haramun ne ko ba sai mun ta maimaitawa ba, ba karahiya bace irin ta mutaakharuna, an gane, inda suka ce karahiya haramun ake nufi. Babin karhanci, haramcin annafahi, busa kuma fi salati, a sallah, shi ma ba a wajen sallah ba, a sallah kana sallah ka yaka ka bubbushe ko tsakoyin da suke gabanka ko haki ko ƙasar da take gabanka, shi za a gaya ma. Haddasana Ahmad bin Mani'in, sai dai hadisin bai inganta ba shi kuma wannan, saboda kan kai sai a ce garau, wannan baka da matsala, dan Allah ana ganewa kamar yadda za mu ji, saboda ruwa an marwaita shi bai inganta ba. Gashi حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا عباد بن العوام قال أخبرنا ميمون أبو حمزة الأعور كينا bai inganta ba, da'ifi ne mallam babawan Allah Maimunu Abu Hamzata, malamai sun hada kan da'ifi ne. Ana Abi Salihin, shi kuma majhuli ne, majhulul hali ne, kamar yadda Muhammadu al-Isubi ya ce sababin hadisin nan da bai inganta ba sababin Abu Salihin ɗin nan ne, amma an samu mutaba'a, amma duk mutaba'ar da ta biyo bayan wannan hadisin ita ma bata inganta ba. An samu wanda duk suka rawaito irin wannan ruwaya da Allah ana gane suka ce zai iya ɗagawa, amma da aka bi diddigi ba zai iya ɗagawa ba saboda Abu Salihin. Abu Salihin ɗin nan kawai shine madogara, an gane, shine madogarar da ba zai inganta ba saboda majahulul hali ne. Dan Allah ana ganewa. Maula Dalhata, bararran bawan Dalhata ne. An Ummi Salamata, daga Ummi Salama, qalat, tace ra'an nabiyyu, annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya ga gulaman lana, wani yaron mu, wai su Ahlul Bait ne ko su iyalan gidan annabi, iya tunda ta ce lana, iyalan gidan annabi. Yuqalu lahu Aflahu, ana ce ma Aflahu. Akwai ruwa da ta zo ana ce mar Rabahu, an gane, bararren bawan annabi ne, ana ce mar Aflahu ko ana ce mar Rabahu. Idza sajada, duk sanda zai sujada, nafaha, sai yayi busa a inda zai sujada, yaka ya bubbushe. Faqala, sai annabi ya ce ya Aflahu, kai Aflahu, sunan bawa ne, sunan mutum ne, tarribu waje haka, shafa wa goshinka ƙasa, an gane, sa goshinka a ƙarƙashin ƙasa, taba ƙasa, An gane, taɓa goshinka da ƙasa, dena me dena wannan ainihin bushe ƙasar, ka rinka ɗora goshinka akan wannan ƙasar, shine ma'ana tarrib. Daga turabu aka ƙero fi'ilin. Kasan kowane suna mu a larabci za a iya ƙero fi'ili daga shi malam, kowane irin suna. Aga turabu tarrib, ai ma'ana sanya wa goshinka ƙasa, zuba wa kanka ƙasa, shafa ƙasa, taɓa ƙasa. Ana gane karatun? Allah ƙara ganar da mu. Ana Ummi Salamata, Hindu sunanta, Hindu bintu Abi Umayyata al-Makhzumiyya, kabila su da wa? Kabila su da Abu Jahal. Abu Jahal dan Bani Makhzumi ne, suna da kuɗi, suna da ɗaukaka. Ummul mu'minina, tana ɗaya daga cikin babar mu'minai ce, mu baban mu ce. An kiyaye kyau ko baban mu'minai ce. Eh, annabi yana ji da ita, tana da nutsuwa, tana da hankali, ga ta dai babban mace ce, dattijuwa. Idan ta kawo shawara a gidan annabi yana ɗauka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yake cewa an Ummi Salamata radiyallahu anha qalat, tace ra'a annabiyyu, wa fi riwayati Ibn Hibbana, annabi ya gani a wata riwaya ta Ibn Hibbana a sahihinsa, an Dalhata, hadisin daga Dalhati ne bin Ubaidillah, kala ya ce kuntu inda Ummi Salama, wata rana ina wajen Ummu Salama zaujin nabiyyi, matar annabi, fa ta hazu qarabatiha, daman ba ta ce gulamin lana ba, tace sai wani dan danginta ya zo, gulamun, wani yaro ne, shabun, saurayi, zujin matin, yana da gashi, yana da gashi mai yawa. Faqama yusalli, sai ya miƙe yana sallah. Falamma zahaba liya sujada, yayin da ya tafi zai sujada, nafakha, sai ya bushe gabansa. Faqala, ya ce la tafa'al, kaka ƙara yi, fa inna rasulullahi kana yaqulu, annabi ya kasance yana faɗa, ligulamin lana aswad, ga wani yaron mu baki, in an ce gulamun nan fa bawa, yana zuwa da ma'anar bawa, ga wani yaron mu baki ana ce mai, ya ce ya rabahu. Kaga a nan ruwa yake nan, ce maka akwai ruwa da ya ce ya rabahu, ya aflahu, ya rabahu, tarribu wajhaka. Kaji wannan ruwaya ta Ibnu Hibbana kenan. Gulamun lana, yaron mu, yuqalu lahu, ana ce mar aflahu, idza sajada, idan zai sujada, ai idza arada, dan idza tana zuwa da ma'anar kafin a shiga abun. Idza qumtum ila salati, ba sai kun shiga sallar ba, yayin da kuka tashi za ku yi sallah, faghsilu wujuhakum. Ashe ana yin alwala kafin a yi sallah ne, ba cikin sallah ake alwala ba. Idza din da ka ji an faɗi idza, wani sa'i, amma wani sa'in ba tana shiga ciki kuma akwai inda take zuwa da ma'anar in kun shiga cikin abu, an gane. Amma nan iza sajada, kar ka ɗauka in yi sujadar, a'a, yayin da zai sujadan ne, an gane. Nafakha fil ardi, sai ya bushe ƙasar, liyazula anha turaba, dan ya me, dan ya ainihin kawar da ƙasar da take gaban sa. Fa ya sujada, sai ya sujada. Fa qala, sai annabi ya ce ya afalahu, tarribu wajhaka, ay awsilhu ila turabi, taba kasa, rinka dora goshinka kan kasan nan, wala tubu'idhu, kakka rinka nisatar da goshinka, an mawdu'i wajhika, daga ainihin wato gurbin sujada ka, bin nafahin, ta hanyar sai ka bushe ƙasar. Ai ma'ana hakan, fa innahu aqrabu ila tawadu'i, hakan shine mafi kusa zuwa kaskantar da kai. Wannan rashin kaskantar da kai ne kace kai goshinka ba zai taba kasa ba, an gane, ka bubushe, ka bubushe, an gane. Fa inna ilsaq turabi, domin ƙasa ta dan far fuskarka, ta yi busu da fuskarka, allazi huwa afdalul a'dha'i, domin duk gaban sujjadinka ba gabar da tafi goshinka, ba gabar da tafi fuskarka. A gama duk a jikin gaba inda ya fi fuskarka daraja. Da yanzu an kama duka ya gasa hannunka ya ragargaje, amma fuskarka ba taba taba. Ashe a duk jikinka ba inda ya fi fuskarka daraja, ita ake so ka turmuzawa Allah ita, turmuzawa Allah ita malam. Ƙarshe ne gayatu tawadu'i, wannan ƙarshe ne a tawalu. To kuma yaka zo ka ringa wani goggogewa, an ga fatan an gane. Kamar da za a ga wanda ya guga ya guga, wai baya son kayan nasa, so yi guga ta baje in yana sallah, yana wani kwakwan darewa. Ga wannan rashin tawalu ne malam. Sai ga ina wani gyaggyarawa, ko kuma ba ma zai sa kayan ba, sai ya gama sallah da kayansa busu busu, sannan zai ɗauko kayansa masu guga ya sa ya fita gantali. Allah ya tsare, wanda bai kamata ba. Ya gani Allah ya kamata. Sai ga ana wani ɗarewa, ana wani ɗaɗɗaukewa, ana wani janjanye kayan, wai kasu taɓa ƙasa. Wannan ba kana ba ne, ba daidai ba ne. Wai ba kayan kuma ba za ka turmuza ƙasa da su ba. Wannan hadisi na Ummu Salama malam da'ifi ne, bai inganta ba. Saboda mai? Saboda du'ufin Maimun al-A'war ɗin nan da muka faɗa. Bayan shi, duk da cewa hadisin an man mutaba'a, to kuma akwai jahala ta Abi Salihin, shi kuma fa innahu majhulun wa tafarrada bihi, kuma Kuma shi majahulin ɗin nan ya kadaita, shi kadai ne ya rawaito hadisin nan, to sai yasa ba zai inganta ba. An gane, shi Maimunu din can an man mutaba'a, wannan da suka yi mata mutaba'a din ma bata inganta ba. Sannan inda ma suna da ɗan yawa sai a ce a'a, shi Abu Salihin ɗin nan shine tafarrada, ya kaɗaita da rawaito shi daga ainihin wato Ummu Salama ɗin nan. Da a ce an samu wasu suma sun rawaito daga wajenta sai ya daga. Don haka hadisin, kamar yadda suka ce shi ainihin wato Abu Salihin maqbulun ne, ai ma'ana ya hataje ila mutabi'in. A ƙa'idar malaman hadisin ga sun ce haza maqbulun, za a iya karɓar hadisin sa, amma idan an man mutaba'a. In bai man mutaba'a ba fa ba za a karɓa ba. To shi ko walam yutaba, ba a samu wanda ya man mutaba'a ba. Ayyuma guda tara sun fitar da wannan hadisi. Wa qala Ahmad ibn Mani'in, Ahmad ibn Mani'in ya ce, wai shehin Imam Tirmidhi kenan ko, wa kariha Abbadu, Abbadu ibn Awwam ya ce makruhi ne an nafakha, busa, fi salatin asalla. Wa qala Abbadun, Abbadu da ya ƙara cewa inna fakha, idan yayi busa a sallar, lam yaqta salatuhu, lam yaqta salatahu, bai lalata sallarsa ba, saboda bai inganta ba. Akan abin da suka tafi kenan. Wa qala Ahmad bin Mani'in, Ahmad ibn Mani'in ya ce wa bihi na akhudhu, mu dai gaskiya da wannan hadisi muka yi ɗauka, da shi muka yi ruko. Me dalili? Li'annahu la dalila, domin babu dalili ala budulan salati, akan lalacewar sallah, bin nafahi, da busa. In mutum yayi busa a sallah, a sa akwai wanda zaka ce suna cewa yi sallah ta lalace, wai kamar kayi magana ne. An gane, in ji babban malami Muhammadu al-Yusufi ya ce wa hadha huwa al-haqq. Wannan magana ta babban bawan Allah nan, babban malamin nan Ahmad bin Mani'in, ita ce tabbas, ita ce gaskiya, kamar yadda za mu yi taqiqin sa nan gaba. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce warawa ba'dhum, wasu malamai sun rawaito, an Abi Hamzata, daga Abi Hamzata al-Qassabi al-Awar ɗin nan dai, hadha al-hadisa, wannan hadisi. Wa qala ya ce maulan lana, amma fa yuqalu lahu Rawahu. Kaji an samu akwai inda ya ce maulan lana, amma shine ana ce mai yuqalu lahu me aflahu. Anan kuma maulan lana yuqalu lahu Rabahu. Duk an samu ruwayar. An gane da kyau ko? An samu ruwayar. حدثنا أحمد بن عبدة الضبي قال حدثنا حماد بن زيد عن ميمون. Kaga wata mutaba ce ko daga dai Maimun ɗin nan, Abi Hamzat al-A'war, bi hadha al-isnad nahwahu, dai irin wannan ruwayar ita ce gata wacce ya faɗa ma a can, gashi ya kawo ta. Wa qala, amma a nan sai ya ce gulamun lana yuqalu lahu Rabahu. Ita ce dai ruwayar, duk dai mutaba'a ce, amma dai bata inganta ba. Yace a nan dai Imamu Tirmizi yana nufin raunana da yake cewa qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa hadisu Ummi Salama ta ɗin nan, hadisin nan na Ummu Salama, isnaduhu laysa bizaka. In ya ce ma isnaduhu laysa bizaka, ai laysa bi qawiyyin, isnadi ne bai da ƙarfi, ya raunana shi kenan. Imamu Tirmidhi ya raunana wannan hadisi domin ya ce wa Maimunu ɗin nan Abu Hamzat al-A'war qad da'afahu ba'd ahli al-ilmi, malamai ma abota ilimin hadisi sun raunana shi. Daga ciki dai Imam Ahmad cewa yi matarukul hadisi ne, hadisin sa mataruki ne. In aka ce matarukul hadisi kuwa, kaga ina mutane ƙarya kenan. Wa qala ad-Daraqutni, Daraqutni cewa i da'ifi ne. Imam al-Bukhari cewa laysa bil qawyi indahum, a wajen malaman hadisi ba karfa ba ne. Wa qala an-Nasa'i laysa bi saqa, ya gama malam. Wa qala kaza fil mizan, wa qala fi at-taqrib da'ifun, malam ya ce da'ifi ne. Wal hasil dai, inji babban malamin mu Muhammadu Yusufi ya ce magana dai ta gaskiya a dunkule, shi dai raunana hadisin nan da aka yi da Maimuna Abi Hamzata gairu maqbulin, ni ba ban amince ba. Inji Muhammadu Yusufi ya ce ni dai ban amince ba, domin an samu mutane har wajen guda uku sun man mutaba'a. Ina fatan an gane, shi dai hadisin kawai ya zama da'ifi ne litafarrud Abi Salihin. Kaji malaman hadisi mala. Eh, ya ce raunana shin can da aka yi, ai ya samu mutaba'a har ta dirka dirkan malamai guda uku. Yace amma duk da haka ni dai a gani na dalilin raunin wannan hadisi Abu Salihin din can majahulul hali ne, domin shi kadai ne ya rawaito wannan hadisin, kuma lam yutaba, ba imam mutaba'a ba, kuma babu wanda ya ce amintaccen mutum ne in ba Ibn Hibbana ba. Ibn Hibbana kuma mutasahalu, an gane ko, mai sakaci ne. Wa qala az-Zahabi, Imam az-Zahabi cewa ila yu'rafu, ba san shi ba.
Wa ikhtalafa ahlul ilmi, mabuta ilimi sun yi saɓani fin nafakhi, wajen yin busa fi salatin a sallah. Fa qala ba'dhum, wasu suka ce inna fakha, idan yayi busa fi salatin a sallah, istaqbala salata, ya sake sallah. Shine istaqbala salata, ya sake sallah. Haka wasu suka ce. Kaga shine a mazhabin ma malikiya ko. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, wannan shine ra'ayin Sufyan ath-Thawri wa ahli al-Kufa, da mutanen Kufa ma duk shine ra'ayin su. Wa qala ba'dhum, wasu malaman suka ce yukrahu an-nafahu, an karhanta busa fi salatin a sallah, wa inna faha, amma idan yayi busan nan fi salatihi lam tafasud salatuhu, sallarsa bata ɓaci ba, sallarsa garau. Wa huwa qawlu Ahmada, shine faɗin Imam Ahmad, wa Ishaq da Ishaq bin Rahawayhi. Wannan magana ita ce daidai. Wa qala ba'dhum yukrahu an-nafahu fi salati, an karhanta sallah, an karhanta kai nafahu busa a cikin sallah, wa in nafaha, idan ya busa fi salatihi lam tafasud salatuhu, sallarsa bata ɓaci ba. Wa huwa qawlu Ahmad, shine faɗin Imam Ahmad bin Hanbal, wa Ishaqa da Ishaqa bin Rahawayhi. Kasan da abin da suka dogara, ga abin da suka dogara da shi. Imam Ahmad da Abu Dauda da Nasa'i sun rawaito daga Abdullahi dan Amru anin nabi, daga annabi, cewa annabi yayi busa fi salatul kusufi, a sallar kusufi. Wa zakarahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin ta'liqan a Bukhari, hadisi ne ingantacce. Da tunda annabi ya ga ya halatta, annabi yayi busa a gaba, ina cikin sallah ya yi busa. Da Allah ana ganewa. To shine malamin ya ta kawo sabanin nan na malamai da aka yi, sai ya ce qala al-jami'u afallahu anhu, ya ce qala tabayyana mimma sabaqa, ya bayyana dangane da abin da ya gabata min zikir aqwali ahli ilmi, maganganun mabota ilimi duk da na kawo ma fi hukumin nafakhi, a hukuncin busa fi salatin a sallah, wa adillatihim, da hujjojinsu. Annal arjaha, wanda ya furin jaye, qaulu man qala, faɗin wanda ya ce innan nafaha, kaga busa fi salatin a sallah, la yubdiluha, baya batata. Wannan ita ce magana ta furin jaye. Wa amma karahiyatu man karahu, amma karhancin wanda ya ce makaruhi ne min salafin, daga magabata irin su Sufyan Thauri da shauransu, fa ala sabilil istihbab, sai a ce mustahabi ne wannan kawai. Sun zo ne akan sabilin ba a so, mustahabi ne, amma fa la ala ibdalis salati, ba za mu ɗau wannan magana akan sallah ta ɓaci ba. Domin babban magana ma wal hasilu, magana dai dunkulalliya, anna salata, ita sallah, la tabdulu, ba ta ɓaci, bin nafahi fiha, da busa a cikinta. Wa aqwa dalilin, mafi dalili wanda yafi kowanne ƙarfi, ma sahha ko abin da ya inganta ɗin nan yanzu yanzu nan muka kawo mashi, annahu annabi sallallahu alaihi wasallama nafaha fi salatil kusufi. Shikenan an gama karatun. Annabi yayi busa a me a sallah, shikenan. Kuma dama wannan hadisi bai inganta ba ma da muka karanto ma ko kuwa, to ga wanda ya inganta kuma, annabi yayi busa a sallah. Malai ce magana wacce ta farin jaye. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mana albarka a cikin karatun da muka yi. Mu tsaya a nan wajen. Allah ya sa masa albarka abin da muka yi, Allah ya datar da mu. Ina jin ka.
Kamar sallar da ake a zaune, to waɗansu in suka zo wajen sujada ɗin sai su tafi su yi su sujada, wasu kuma suna zaune za su yi. Wanne ne wanda yake mafi inganci?
Wasu suna zaunen za su yi me?
Sujada.
Za su yi sujjada. Wasu kuma a hakan sai su faɗi, sai su faɗi sai su yi sujjada.
A hakan sai
Ito wanda ya faɗi ya sujjada ai kaga yafi, amma hukuncin da za a yi ya danganta da irin yanayi, dan wataƙila wani ba zai iya ɗin ba ne. Ka gane ko? Ba zai iya ɗin ba ne ya faɗi yana zaune, masu sallah zaune yake magana. Ina fata an gane. Ya ce wani in ya zo sai an zo sujjada sai ya faɗi sai ya sujjada, wani kuma sai ya sujjada a zaune ya yi ima'i haka sosai. To ni dan na ganin uzurin da zai masa wataƙila ba zai iya ba ne.
Saboda haka duk wanda
Duk wanda ya yi yanayinsa, in ka san ba za ka iya ba ka yi hakan, in ka san za ka iya ka yi a ƙasan, kamar hadisin nan da muka yi na mai sallah a zaune ko da mai sallah a tsaye ko, cewa falalar da bambanci. Yanzu wanda ya fada ɗin ya sujjada ɗin, haka falalarsa ta fi wanda ya a zauna. To kuma a wanda ya a zaunan ba zai iya ba ne, ai ba za a ce wancan bai da falala ba. An gane haka ga yayi, tunda duk mun yi wannan jawabin, ai kawo hukuncin sa yayi. Abin da ya kamata ya lura kenan, zai iya yiwa zai iya din, sai ya kwandare ya rinka yi a hakan. To kaga nan wajen bai kamata ba, sai a ce ba shi da waccan falalar. An kiyaye, Allah ya datar da mu. Muna cikin littafin Bulugul Muna bi ma'ani al-asma'il husna, littafin da yake kawo mana ma'anonin sunayen Ubangiji subhanahu wataala. An gane, eh, kyawawa. Za mu tashi suna al-azimu.
Sunan Allah al-azim, hujjarsa a Qur'ani: wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyu al-azim. Kaji al-azim, Allah ne ya ambaci kansa da al-azim. Al-azim, abin da yake nufi da al-azim, sunan Allah al-azim, huwa allazi lahu al-azamatu al-mutlaqa, shine wanda yake da ɗaukaka sakakkiya, ba ta da kaidi. Duk wani maɗaukaki malam, ɗaukakar sa ainihin mai kaidi ce, ta ɗan wani lokaci ne. Kwana kwanan nan yawara wata 6 zaka ji an ce Buhari ya tafi, kaga muƙayyada ce, shekara 8 aka ce ko iya ɗaukaka kenan. Wallahi wani ya gaishe ko kallon sa ba zai ba. Kai nazari yana fagama wannan, waɗanda suke sara man nan ba za su ƙara sara man ba. Kaga muƙayyada ce. To shi Ubangiji ɗaukakar sa mutlaka ce, ba wani lokaci da za a ce ba shi da ita. Dan Allah yana gane ne ma'anar mutlaka, al'azim ne. Sannan duk ɗaukakarka wani area kake shugabanta, wani area ne za su ɗaukaka ka, amma duk duniya ke ɗaukaka ka? Akwai wani mutum da duk duniya ke ɗaukaka shi? Babu. Sai sa ake ce mata mutlaka. Kun gane ma'anar mutlaka? Shine ma'ana fi zatihi, ɗaukakan nan a zatin Allah. Allah zatinsa maɗaukaki ne. Wa asma'ihi, sunayen Allah maɗaukaka ne. Wa sifatihi, siffofin Allah maɗaukaka. Shine ma'anar ma a nan kuma ma har yau an ce mutlaka, zaka ga wani a iya siffarsa malam ba maɗaukaki ba ce, in zatin nasa maɗaukaki ne, a iya siffofinsa ba maɗaukaka ba ne. Shi ko Ubangiji ya haɗe waɗannan abubuwa guda uku, da zatinsa da sunayensa da siffofinsa, duk maɗaukaka ne, saɓanin duk abin da ba Allah subhanahu wataala ba. An gane, duk wani abu muƙayyade shi a karan kansa, in a jikinsa ne maɗaukakin, to siffofinsa ba maɗaukaka ba ne, sunayensa ba maɗaukaka ba ne, sunansa ƙasƙantacce ne ma. Dan Allah ana ganewa? Wali zalika, saboda haka ne wajaba alal khalqi, ya zama wajibi ne ga halitta an yu'azzimuhu, su rinka girmama Allah, wa yajilluhu, su rinka ganin girman Allah da kwarjanin Allah, wa an yu'azzimu amrahu, su rinka girmama umarnin Allah, wa nahayahu, da hanin Allah. Alqahiru, sunan Allah alqahiru, hujjarsa Qur'ani, wa huwa alqahiru. Kaji ko shi ambaci kansa da wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, shine mai rinjaye a saman bayinsa. An gane, wa huwa al-hakim al-khabir. Al-qahiru, ma'ana qahiru, huwa al-ghalibu, shine mai rinjaye, allazi hada'at lahu ar-riqabu, duk wani mutane, duk wuya, duk wani wuya, duk wani mutane malam sun rankwafo zuwa ga Allah. Ba wani wuya da bai rankwafo ga Allah ba, dole ne, wallahi dole ne ya ka rankwafa zuwa ga Allah. In baka rankwafa ba yanzu, an jima za ka rankwafa, da an jima za ka je yunwa, ya ka rankwafo zuwa ga Allah. Da an jima Allah zai jarabe ka da wani masifar da wata bala'in, sai ka rankwafo zuwa ga Allah. Alqaharu, sunan Allah alqaharu. Qala Allah ta'ala: qul innama ana munzirun wama min ilahin illa Allahu alwahid alqaharu. Kaji alqaharu, Allah ne ya ambaci kansa da alqaharu. Alqaharu, ma'anar sunan Allah alqaharu, huwa almuzillu ibadahu, shine mai kaskantar da bayinsa, yanzu zai kaskantar da kai. Wal musta'abadu khalqahu, shine mai bautar da bayinsa, dole kai mabauta. An gane, wallahi ko ta zahiri ko ta baɗi ne kai, sai kai wa Allah bauta. Ala ali alaihim, shine maɗaukaki a saman su, a saman mu yake, yana saman mu malam, shi bai sako kasa ba, yana saman al'arshi. Wa huwa al-ghalibu, shine kuma mai rinjaye, yafi ƙarfin kowa, allazi khata'at lahu ar-riqabu, wanda wuya ya rankwafo zuwa ga Allah, wa anat lahu al-wujuhu, duk wata fuska ta kaskanto zuwa ga Allah. Wal qaharu mubalagatun min al-qahiri, ita qaharu mubalaga ce akan qahiru, tafi me, tafi qahiru, an gane ko, wato rinjaye. Daga ƙahir aka ƙero alƙaharu, kuma siffa ce ainihin allazima ga Allah, siffa ce almushabbaha da ake ce mata bi ismul fa'ili. Duk inda kaga qaharu, to daga ƙahir aka ɗauko shi, ai mubalaga ce. An gane, ai ma'ana mai yawan rinjaye ne, ya fi ƙarfin kowa. Na fata an gane, siffa ce da ta ɗari alƙahiru. Ana ganewa? Allah ka gafarta mana, Allah ka ainihin ba mu rinjaye a dukkan al'amuranmu. Ya Ubangiji, ka fi ƙarfin azzalumanmu. Ya Allah, dan sunanka alƙaharu, dan sunanka alƙahiru, Allah ka mana maganin azzalumai, Allah ka rinjaye su. Kai, wannan ai tana da yawa, kaga ba zai iya wa yanzu karanta ta ba, ka gane, sai dai abin lokacin karanta ta gobe ya yi jawabi. Ni ina ganin kamar zai fi, na ga tana da ɗan yawa. Kaga muka tsaya karatun kuma ga waɗansu suna ganin za su ɗan tafi gida da shawaran sa, mun afuwa sai in karanta ta. Eh, yawa, in na karanta ta, in Allah ya yarda gobe barin sa ta daidai nan.
Alamar nan dan baka ba yan manta. Bari ka gani. Ka ganin in na satan Allah da na zo in an jima zan yi bita insha Allah sai in ganta, in na karanta gobe sai a yi jawabi. Ina ganin zai fi. Allah ka datar da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka jibanci lamarin mu. As'alullah al-karima rabbal arshil karimi rabbal arshil azimi an yutahhira qulubana min al-hasad wal hiqd, wa an yarzuqana ilman nafi'an wa amalan salihan, wa an yurda anna sharra al-hasidina wa kaydal makirina, innahu qaribun mujibun sami'un, innahu qaribun mujibun sami'un. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، نعوذ بك من شر كل ذي شر، نعوذ بك من شر كل ذي شر، نعوذ بك من شر كل ذي شر، أنت آخذ بناصيته، أنت آخذ بناصيته. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المأثم والمغرمة، اللهم لا يهضم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.